Alhaji Jibril, salamu alaikum.
Alaikum salam, Ryan.
Barka da.
Ina godiya da gayyata.
Madalla.
Masha Allah.
Na ce a sunanka akwai mai kayan daɗi, akwai sai mutane za su ce a'a, kai ma kayi jam'iyyar Kwankwaso ne?
Eh, shi Sezan sunan zuri'anmu ne, shi ko mai kayan daɗi suna ne da na samu tun 2012 da aka yi takara. Na shiga takarar kansila a nan anguwanmu Gabasa, anguwar Rimi kenan. So shi ne na muka ɗauko wata jam'iyya tana da kwando. So sai mutane, ka san suna linzami, kuma siyasa sai da suna. Aka mata lakabi da mai kayan marmari, sai daga baya tafiya tafiya ya zama mai kayan daɗi.
To ashe mai kayan marmarin ba ta yanzu ba.
A wani an ya girme su, na riga su zuwa.
Mutane da yawa suna ce ko da ke yanzu kuma kana jam'iyyar APC ko?
A sosai kuwa, muna cikin jam'iyyar APC.
To mutane na ta cewa fa anya jam'iyyar nan taku kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, har yanzu suna ganin kamar kun san da aka dosa.
Eto, ka san abin ya danganta daga wani mahanga mutum zai hange tafiyar da aka yi. A tafiyar shekara 4, an yi shekara 2, akwai abubuwan da ajizanci na da mutum ta da ke bincike 10 ba, akwai kuma da mutum bai isa ya kushe ce ba ya komai ba. Kuma ma'anar siyasa mai tsafta shine ita adawa takan sa gwamnati ta dan gyara inda ta yi kurakuranta, ba irin adawan da ake na kazanta ba. Amma insha Allahu muna da kyakkyawan manufa kuma da kyakkyawan nufi cewa insha Allahu mai girma shugaban kasa Asiwaju Bola Mai Tinubu zai kai Najeriya ga tudun mun tsira.
Wasu suna ce ai kamar ya fi fifita yankin shi da kudu da arewa. Mutane da zaka ji suna ta kuka, ai ko kwanaki an samu wasu daga cikin jigajiga arewa su ce kai, Tinubu fa ya ware arewa, musamman aka yi la'akari da wannan titi da aka fara yi mai ɗimbin kuɗi da tiriliyoyin nairori, aka ce ruwa ya kwashe, za a sake da sauransu, aka ce ga wannan har yanzu ta ki gamuwa, Abuja, Kaduna, Zaria, Kano.
To kasa sharhi irin wannan maganan, Allah ya ji kan babanmu marigayi tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, da ya yi shugabancin sa haka irin mukaman da ya ba da. Kowa in ya zo haka yake yi, za a ba da mukamai, an ce naka sai naka. So mu ma an zo an ba da mukaman da in dai mukaman ne kawai muka kalle su arewa mu ce sun yi, amma ba shi ba beyond wannan mukaman. Yanzu titin da aka yi na Lagos to Calabar, titi ne wanda ya jawo cece kuce da kuma a kuɗin da aka zuba a wannan kuɗin. Muna da kusan kwatankwacin irin wannan titin, da bai kai wancan titin ba gaskiya, wanda ba a cika faɗi, wanda shine Sokoto Badagry. Wanda duk wanda zai je Lagos wani yaro sai nan sai ya zo ya wuce ta nan. Sai ya zo sai an zo an haɗu an wuce ta nan. To zan ce Sokoto Badagry. Akwai kuma project da Buhari ya ɗauko wanda shi ma yana nan, wanda Maradi rail ɗin nan daga Kano zuwa Maradi, wanda za daga zuwa har cikin Niger.
Wancan na Sokoto Badagry shi ma akwai tsadan ne?
Yana da tsada, kusan 12 something trillion ne shi ma an ka duba daga isha daga. Kuma ko da aka yi wannan taro, an yi taro a Arewa House wanda kusan duka masu mukaman arewa wanda suke cikin gwamnati Tinubu, kusan kowa ya dan tofa albarkacin bakin sa abubuwan da ake yi. Mafi akasar abubuwan da Tinubu yake wasu economic reforms ne, abubuwan da mutane sai ya ɗauki lokaci kafin su gani. Shine za ga ana ta cece ƙwace. To kuma abin ya zo haɗu da wanda suke so su karɓa ba hannunka, wanda an ka kalle su jiya jiya ne duka duka duka, wanda muna zaman zaman mu suka zo suka ce ga akalan da za a tafi shugabanci zai koma kudu sai an bi Tinubu. To mun bi kuma ba mu yi wani tafiyan kirki ba, sannan su zo su katse su ce ba za a yi ba. To mu za mu su yi nasu bi namu.
To wasu 'yan arewa ne suka ce sai an shi da
Tafiyar Tinubu a arewa fa ta tashi fa. A nan aka kikisa tafiyar Tinubu, aka ce shugabanci sai ta tafi kudu, wanda fuskoki da yawa ga sanan ba sai na kira suna ba, suka ce za a yi Tinubun nan. To kuma aka zo aka tafi, abin ya jawo cece ku ce ma ta fannin addini, tunda sunan tafiyar ma Muslim Muslim. Aka zo ya dinga haddasa husuma da ba dan an kai zuciya nesa ba, zamantakewa aka duba da yanzu ƙasar nan Allah kaɗai san halin da ake ciki. Yanzu an zo an ɗau tafiya ko an shekara 2 kuma an ce an datsa tafiya. To shin menene ta canza? Wayannan mutanen da suke maganan jiya ina suke? Duka suna da makamansu. So a bari a gani tafiyar shekara 4 an yi 2, a bari sai an kai hudun shine za a iya aunawa a gani, a ga tafiyar shekara hudun wannan da na tsohon shugaban kasa ya tafiyar take. Amma yanzu kwatsam a tsakiyar tafiya ko a ce an rabe, a to su je su yi nasu, mu mu zo mu yi namu.
To ai kuna ta ce shekara 2, shekara 2, wasu sun ce ai an yi ai a shekara 2 nan ayyukan da aka yi a kudancin Najeriya suna da yawa, ya kamata a ce an ɗan ga wani abu a arewa.
To ka saka yadda na gaya maka ko a ce shi mai zuma shi ke
Shi ake bi har gida, maɗi shi ke talla.
Yawwa, idan kana da abin da bature ke cewa blowing trumpet, ban ce an yi 100% ba, amma to some wani larger extent, kamar da na gaya maka, mafi akasar abubuwan da bai girma shugaban kasa ke zaga economic reform ne. Yanzu ka ɗauki titin hanyar Kaduna, ai sun koma ana yi. Tambayar da zaka ma kanka shine, ai mun yi shugabancin ƙasa na ɗan shekara 8 ɗan arewa, to me yasa ita ba yi ta ba? Kuma me yasa ba a ce cece ku ce ba? So mutane da gaya maka kawai za a zo a haɗu kawai kansu suka sani, da arewa ne gabansu, da arewa ne gabansu. Akwai haɗakan da an yi shi ne kawai an ce cin tuwo da makiya, cin menene, Common enemies ne kawai suka haɗu don a wata tafiya. So ka gane, ko an karɓi tafiyan ma ba za a samu dacewa ba. So can dama ba ma sa shiri da juna, sun ɗaya kwantan ɓauna ne, ko ya ajiye rikicin shi a zuwa haɗe a kada can. So ba mutane ba ne wanda they mean well for Nigeria. Waye bai riƙe kujera ba cikin su? So ba haka ake yi ba. Idan kun ce da kuskure, a yanzu ka ce arewa, kullum yana da gaskiya abin da yake mun takaici. In ka ce arewa, ƙungiyar arewa ya kai 5,000.
Ƙungiyoyi daban-daban.
Sosai kuwa, ina gaya maka, wancan a ce Elders Forum, to ya raya mu tafi abin da ke da tsintsiya maɗaurin kiɗa. Idan ka je ƙasan Yarba, suna da Afenifere, ƙungiyar Yarba ne. Ba su hana kowa ya je ya yi rajistarin ƙungiyar Yarba ba, amma wallahi sai ka zo sun tantance ka, sun san ka, kada ka je ka gaya musu wata ajanda daban. Shi sa da gaske zuwa abin da ke kira block vote, in za su fito a dunkule suke. Mun ko yanzu can zai bule magana da arewa, can ya bule magana da arewa, kuma kun ce kuna mentoring namu, wato kuna samu a hanyar da ya dace don mu koyi shugabancin, to wa mu ba cikin ku? So ban zo mun haɗa kanmu ba, wasu yanzu sun balle. Kuma ana cikin wannan tafiya ne, wasu lokaci sai an yi Asiwaju, sai an yi Muslim Muslim, aka dunkuma aka tafi gaba ɗaya arewacin Najeriya. Sannan sai da muka yi rabi, ba wai matsalan da ya dame mu ba, ba interest mu ba, interest ɗin ku kai ku ce kun balle. To in kun balle, adawa tana da bala'in kyau, tana da muhimmanci, ina santa da ita take raya siyasa. Su je su yi nasu, su ci gaba da bankaro abubuwan da suke tunani ba a yi daidai ba, mu kuma mu ci gaba da abin da muke muna ganin daidai ne. A ƙarshe sai a sa a minzani, sai a gani nasu ne ko namu.
A to, kana ta maganan balle a balle, inda ban a ko na fahimci ka, kana nufin jam'iyyar ADC. Bayan an ce kuma jam'iyyar nan ta ADC barazana ce a gare ku ba kaɗan ba a wannan zaɓe mai da ke tafi daga shekara ta 2027.
To in ka ce ADC kamar ita kaɗai ce jam'iyya da ba ita kaɗai ba ne. Akwai PDP, akwai NNPP, wanda ka ga ron da taka zaɓen da aka yi a Kano.
Eh, a na ji kana maganan ballewa ne.
A ai da ce duka akwai wanda kuma suna PDP, akwai wanda suna APC da misali sun koma PDP, wani suna PDP sun shigo APC. Ya amma an ka kalla, wanda ya fi ɗaukar hankali shine ADC.
ADC.
Abin da ya fi ɗaukar hankali shine za ka ga kaman tafiya ne na one lane, bi ma'ana kusan mutane ne wanda sun yi wata alaka wanda da suna wata ɓangare, yanzu suka zo. Yanzu ka ɗauka misali, duk wanda suke koma ADC, banda David Mark, banda wayansu 'yan tsiraru, babu wanda bai zama jigo ba wajen tafiyan wannan kawo wannan gwamnatin Tinubu. Babu wanda ba jigo ba ne. Dukkansu sun taka rawa fiye da ke tunani wajen kawo wannan gwamnatin. Sai aka zo yau gashi an kafa gwamnatin nan. Eh, tana iya yiwa ko ana yi, an ce ana yin shi don lada ne. Eh, duk abin da zaka babu recognition, babu amfani, of course zaka taba ka tafi. Ba mamaki wasu ba biya musu bukatun su ba sai ka tafi. Amma akwai wanda ake auna guda biyu, tsakanin bukatunka da bukatun mutanenka.
To sun ce ai sun ga alamun ba tausayin talakawa ne, ana ta koke koke, sun fito ne su tausaya wa talakawa.
Eh, to haka ne, an ce wanda ya ce zai baka kyautar riga, Ka duba ta wuyarsa.
ka duba ta wuyarsa.
Wanda ya samu dama, kasan mukami na siyasa kala kala ne fa. Akwai executive kujeru wanda kusan kai ke da hurumi ka yi ka kaddamar da komai. Akwai wanda su masu yin doka ne, wanda ya suka samu damammakin da za su iya yin canji fiye da ke tunani a shekarun da suka yi mulki ba su yi ba, sai yanzu ne suke kwaɗayin a ƙara ba su wata dama. To kaga yadda muke ta mai da ƙasar mu baya. Kullum da sai mutane ne sai su canja riga su sa blue, su zo su kawo mana wata ƙarya kuma a ce za a bi su. Bi ma'ana, abin da nake so mutane 'yan Najeriya mu fahimta, musamman wayan arewa, siyasa na jinin mutanen 'yan arewa ne. Duk wanda zai shugabanci a ƙasar nan bai samu goyon baya daga arewa ba, to wallahi ba inda zai je. Sai kuma aka zo aka yi rashin sa'a cewa kanmu bai haɗu ba arewa. In ka ɗauko da ka zance wannan ɗan North Central ne, wannan ɗan North West ne, ɗan arewa maso gabas ne. Maimakon mu zo mu haɗa a arewa mu zama to muna da abin da kira blueprint, duk wanda ya zo yanzu ka barin baka misali Naja'atu da na ja kafin Tinubu ya zama shugaban kasa, wanda magana ita ta fito tana faɗi cewa ta tambaye shi cewa menene ajandar da kake da shi arewa. Akwai mahanga da wani zai kalle ce kawai tana rumfasha shirgi ne labarinta, amma wa ire-iren mun san magana ne mai muhimmanci wanda take, amma saboda ba mu da wata mada irin wata waje da za a ce wannan duk wani abin da ya taso na arewa ana ake tattauna, balantana mu mika wasu bukatunmu. A'a, sai duka ji wannan ya mika bukatu a matsayin arewa. To menene arewa nan?
To wai Alhaji Jibril, kana nufin a ce ya kamata akwai wata inuwa mai ƙarfi ta arewa?
So sai kuwa Sardauna fa da muke ta koyi da shi fa, Sardauna ya rayu ne ta turbar shi ba ruwan shi, in dai dan arewa ne kai, dan arewacin shi ka zo kafin ma addini a wajen Sardauna, shi arewacin. Yanzu na so in baka misali.
Sai ka natsu ai zaka iya addini.
Sai ka, of course sai ka natsu. To yanzu an zance mun yi Muslim Muslim, akwai da ga suna rubuta a kafafen sada zumunta, to mu za mu yi Christian Christian ma, Su riƙe ilimin su, mu riƙe jahilcin mu. Ban san ya kamata mutane muna kallon kafafen sada zumunta mu dinga ɗaukan wayansu nauyi. Mutane sun ɗauki wannan kalma, abin da Bature ke cewa deception, wato yaudara ce aka zo aka yi.
Yaudara.
To in ka kalli abu kuma sai ga to wanda suke ƙara nuna ta kaman yaudara ce, su ne fa suka tallata ta fa jiya. To wanda ya tallata yaudara shi meye sunan shi?
A Wakila ya canza, ya tuba.
To wannan tuban mazuru.
Matan na tuba ai ba ta rasa miji.
A su ka gane ba, kai ka tallata abin nan fa. Yau kuma ka zo kana cewa abin, to kana ce ma 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa, jama'a ku yi haƙuri, abin da na kawo jiya ko ka kawo shi yau yaudara ne ko cuta ne, saboda haka za mu ɗauko wata manufa. Kana tunanin za a ƙara bin shi? To abin da nake so mu fahimta ta mahanga, ba wanda zai siyasa ƙasar ne tasiri wallahi sai ya samu goyon bayan arewa. To kuma sai aka yi kamar da ga maka rashin sa mun kasa samun daidaituwa a matsayin menene arewa, ina muke, ina muke so mu je nan da shekaru kaɗan. To sai mun samu wannan, shine wanda zai takara ka lokaci. To ga blueprint, akwai masana'antu a Kaduna, muna so ka raya mana su, muna so ka je Katsina Katun, muna so ka je Zamfara, muna so ka je Kano, muna so ka je Niger, duka irin wannan abubuwa shine za mu zo mu samu matsaya. Amma inda za a ce mutum sun fi 1000 suna magana da arewa, to ɓatanci ba zai yi wahala ba. Ka zo ka ɓata ɗan siyasa ko ka faɗa san ranka, ka nuna wannan ra'ayin mutanen ka ne.
Duk da ga shekarunka ba su yi can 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 ba, akwai wani dattijo da na tattauna da shi irin da irin wannan magana mai ce shi babban matsalar shi kuma abin da yake ganin har yanzu arewa ta ki ci gaba wani ba ne. Ana jin na program da shi duk mako, Mejo Muhammad Bashir Sha'ibu Galma.
Galma.
Sai yake cewa ka san abin da ya kashe arewa ne? Ce a ce wannan magana a zo yanzu an ce arewa, sai ka ji an ce akwai yan arewa, gwamnonin arewa maso gaba za su yi taro, gwamnonin arewa maso yamma za su yi taro, gwamnonin arewa ta tsakiya.
To kaji.
Ya ce to ga arewa ta tsakiyar ma, North Central din, yanzu su ba su yadda ma su yan arewa ba ne, suna kiran kansu yan Middle Belt.
Yan Middle Belt.
Ya ce to kaga duk irin wannan, ya za a yi arewa ma ta ci gaba? To kai ma kana tunanin wannan na ɗaya daga cikin matsalar arewa?
Ka san akwai abin da Bature yake cewa divide and lead, wanda yake wanda ka raba Kafin ka samu shugabanci.
Sai ka kutsa ka raba kan mutane.
To wannan ƙaramin wanda yake da kaifin tunanin shugaba ne yake wannan. Babban mai kaifin tunani shine ya kama mutane duka ko ya jagorance mutane a yawansu, ba wai sai ya fasa ba.
Ya fasa ba.
To wannan abin ya mana illa fiye da muke tunani. Shi sa ga an ɗauko a a North Central ba to ba su vice president ba. Wannan kuskure ne. A matsayin mu na wanda muke kallon su mu hanga a matsayin mu na matasa masu zuwa, ya kamata mu ga wannan mu'amalan a jikinsu. Akwai na ƙwarai sosai a cikinsu, amma ga wanda ba sa irin shige-shigen da muke yi. So wanda suka fi barnan fa su suka fi magana, ina son gaya maka. To sai mun mai da hankali. Idan mun ce Asiwaju a yi Muslim Muslim ticket, muka zo muka yi dinga haddasa rikici. Na gaya maka da ba dan Allah ya sa ko kyakkyawar zamantakewa da abokan zaman mu ba, da Allah kaɗai san da ƙasar nan zai shiga. Sannan wanda suka zo suka mana wannan tallan, an fai rabin tafiya kawai suka zo suka ce kaf wannan tafiyan ba da aka kawo, abin da suka tallata bai ba za su kawo. Akwai wanda suke da uzurruka, kuma an ka kalle su, maganganun su ba su cika wani tsawalawa. A misali, ba zai yiwu in zo in tallata tafiyanka, a misali ka ce za ka ban kujera kaza ba, sai da ka gama ɗaga na a duniya sai ka zo ka yada ni, ba zan ji daɗi ba, tunda zuciya ai ba ta da ƙashi.
Haka ne.
Tunda na gama wannan wahalar na zo, eh, wannan ba a yi daidai ba. Kuma da wannan muke kira da duk masu riƙe da kujerun mulki a wannan jam'iyyar namu na APC, musamman shugaban ƙasa da gwamnoni, a kula fa. Akwai waɗanda da yawa ba sai an kama suna ba, da muke neman wannan zaɓen wallahi ba su a cikin wannan wahalar da aka yi, amma sun fi kowa cin gajiya. Akwai wayanda in aka bi kalamansu fa kafin a ci zaɓe, talakawa su duba kalamansu, wallahi ba za su zaɓe mu ba. Kuma wallahi sharri ne da ƙage. Yau su ne a jikin shugaban ƙasa da gwamnoninmu, sun yi babakere, sun hana da shugaban ƙasa da gwamna ya ga mutanen kirki da mutane masu kima idan jama'a. Ka ɗauko wanda shi karan kanshi in ya tsaya masallacin layin sun yi sallama, sai dai a duba ta addini a ansa masa. Shine kuma zaka ɗauko ka ajiye a jikinka. Yaya kake so talaka su kalle ka? Haka yake faruwa a wajen gwamnoninmu, haka yake faruwa a faɗin shugaban kasa, wayanda ba kowa ba ne a yankin su, a rukunin su, su ne suka yi kameme, suka dinga da shugaban fada, suna hada shugaban kasa fada da mutane, wanda har yau abin da suke kenan. So muna kira a mai da hankali a duba, in dai halin zaɓen muke so fa mu ci, to akwai wannan gyare-gyaren da sai an yi. Akwai wanda za an musu ba daidai ba, ya kamata ba su haƙuri. Akwai wanda musu ba daidai ba, su ma sun yi ba daidai ba, daidai kenan 50-50. Sun yi ba daidai ba, musu ba daidai, 50-50. Duk ba zai ka zo ka ɗiba kuɗin jama'a ko kuɗin tarayya, ka je ka sa asusunka, ana ƙirga masu kuɗi a saka a ciki, ka zo kai magana ka ce kana da kima. Babu kima. So dole sai an mai da hankali. Muna kira daga shugabanninmu, wanda suka wahala a saka musu. Amfanin siyasa kenan. Ba zai sai mutum ya wahala ya zo, wanda suka kara yana mashi kallon maki, yau shine aboki, shi ya koma maki.
To shi sa muke ta wahala.
Akwai wasu mutanen ku da ke ganin ai ficewar da wasu suke daga jam'iyya ba wata abar damuwa ba ce. Na ɗan taɓo kaɗan daga cikin wata magana ce da kai a baya. Idan mutum kuna tafiya a jam'iyya ya fita, ba a ganin shi a matsayin barazana, sai a ci ya tafi can tafi nono fari, ba a ganin zai iya yin illa?
To kasan ni kamar da na faɗa kullum na reference da ni kaina ne. Ni dai a yanda na ɗauke siyasa, wallahi duk ran da na rasa mutum ɗaya, abin ina jimami a cikin zuciya na. Kullum lissafi da za mu dawo da shi. Duk wanda ka ji an fita jam'iyya ya ce raba da su, to ba ɗan siyasa ba ne, kuma su ne masu zuga shugabanni. Because a cikin wanda suka fita akwai wanda so trillion sun fi ka muhimmanci da amfani, amma ka ce a raba da su. To a raba da su yaya? Abin da suke zaka iya yi su ba zai yi ba. Akwai inda sun fita da wayansu an bi su zaka sun dawo. Wani idan fa ya fita, wallahi zaka ga ba wai shi aka bata ma ba, a'a, hidimomi da ya kawo a na jam'iyya na mutanensa ne ba a yi ba. Kawai sai ga the best da zai protest in an bi an bi an bi kenan, sai ba makin ya za a gane tunda yayin yanzu gashi an kira so ga za kira. Amma mafi akasarin fa mutanen mu wallahi suna yi ne don su yaudarar shugabanni. Idan kai mai ɗaukan gulma ne, ka shiga uku. Wani ya fita, rabu da shi, ba abin da zai karya ne, ba siyasa ba ne. Dan siyasan kirki bai son ya ce ya rasa mutum ɗaya. Akwai wanda kuma sun fita za misali da yawa sun fita jam'iyyar da suke na suka koma. Wato abin da bature ke cewa partyless, kana dan siyasa ba ka da jam'iyya. Mota ce babu suna. Duk mota da kake da titi is either Peugeot ko 406 ko, amma wannan mota ce babu suna. So yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake faɗi na gaya maka, ana so ne a yi a ɗauko faɗan da ba a ma shirya ba na ɗaya, sannan kuma ko an shirya yaudara ce kuma again. To ka fita jam'iyya, wata jam'iyya ka shiga? Akwai wanda da yawa sun fita jam'iyya ba su nuna ma jam'iyyar da suke ba, suna ma tsoro, kunya.
An kunya ne ko dai ba suna ka sani ko suna muku shiri ne?
Eh to, bayan da ba za ka iya sa, za ka iya sa ko ya za ka iya sa shiri, amma ni na kalle shi baka ma san in zaka akwai motsin da in zaka yi ka san ina zaka. Kada sai kayan motsi ta zo jikin shi ka rasa kuma ka dawo ka zo ka fada a zero. Amma dai ni dai abu biyu a siyasa bana goyon bayan shi, kuma duk mai yi ma kiman shi raguwa yake a idona, shine zage-zage da cin mutunci mutane a siyasa. Ka shigo kafafen sada zumunta ka zage wannan, ka ci mutuncin wani, bana yi. Kuma wallahi in kana yi duk kiman ka zuba yake a idona, saboda ba shine siyasa ba. Kuma siyasa ba sana'a ba ne, is a part time abu da kake yi wanda ra'ayinka ne, ka zo ka duba ina ne kake tunanin zaka Eh, shi sa muke wahala, shi sa muke wahala.
sha. Wasu da yawa sun mai da
Yan bani na iya kenan wanda za su ce maka wani ya tafi ba abin da zai yi, to ranar zaɓe kai ka zo. Ina fa gaya maka ne practically, ni sakatare ne na APC a ward ina, so biyu nake zuwa duk Kaduna, ni ne na maimaita so biyu. Malam, wato inda ake a ci zaɓe mutane da ba su sani ba. Akwai wanda ranar zaɓe kawai baccin shi zai je, shi sunan shi stakeholder, da ka ba shi kuɗi zai kashe waya.
Kawai.
Kuma yau shine zai zo ciya sun siyasa. So ni bi ma'ana kiran da nake so yi shine shugabanni sai ma an buɗe ido, kada mutane su zo su rabe ka su dinga haɗa ka faɗa da mutanen da za su zaɓe ka gobe. Shine kawai magana. Wanda kuma ya ce ya fita jam'iyya, wani ba kyautata masa ba ne, kuma wani ra'ayinsa ne ya fita. Amma ni ina daga cikin mutanen da ba na so in rasa mutum ɗaya jam'iyya na, musamman mutum mai muhimmanci wanda mutane suna bi, yana da kima, yana da martaba, ya fito daga babban gida, ya san darajar mutane. Ba na son irinsu suna fita. Ko wanda in suka fita alkhairi ne ma gare ka, saboda bancin bata kansu ma suna ƙara bata jam'iyyar ka ne. Akwai wanda wallahi in ya tashi a angonsu ya nuna inda yake, mutane ba za su bi shi ba. To in kuma kace yana jam'iyyar ka, ya ja maka aiki. So shi sa muke kiran shugabanni sai an buɗe ido, an mai da hankali, a guje mutane masu haɗa faɗa da mutane. Duk wanda zai zo gaban ka, ya kai gwamna, ya kai shugaban ƙasa, ya ce maka wani ya fita, raba da shi, ba abin da zai, ƙarya ne, ba masoyinka ba ne. Muna son mutane, mai gidan gwamna mai son mutane, shugaban ƙasa mai son mutane ne. So kada wani ya zo ya ga muku wani ya fita, akwai matakin da ake bi wanda ya fita a bi shi baya, ja ba shi haƙuri. In abubuwan da gaske abubuwan mutane kawo, za ga an taba, sai ya ce to za mu mutanen a zo a yi kaza.
In za mu zo shiri na gaba, in Allah ya kai mu, za mu so ka zo mana da irin ayyukan da jam'iyyar APC ta yi na shekara 2 nan.
To, insha Allah.
Ce ba a ce ba a yi ba.
Eh, ba a ce ba yi ba. Kamar ba a ce ba yi ba.
Shiri na gaba za mu saurara.
To insha Allah, ina godiya.
To madalla.
Allah saka da alkhairi. Thank you, na gode.
Suna na Rayyan Musa Lere nake cewa mu zama lafiya.